Mu'amala ce ta soyayya tsakaninsa da bawa. Ma'ana Allah yana so ne ya zama ka zama nashi a koda yaushe, ta yadda in ka kauce sai nuna ma ka kauce. Akwai mutanen da Allah yakan fita sha'aninsu, baya musu wata alama. So kai kuma in ka fita, su shi Allah yana son ka, zai dinga maka ishara, yana maka alama, ka dawo, ka dawo. Ma'ana kai nashi ne, baya so ka fita daga da'irarsa. To shi sa wannan mataki idan Allah yana buƙatar bawa, to sai ya jawo shi, ko kuma ya jefa mishi wasu ibtila'in da zai dawo gare shi. Ko kuma akwai sadda abubuwa da za a ga yana samun ka mafi yawanci a rayuwa ta masifa, ta bala'i, wannan kuma gashi kana kan hanyar Allah. Wannan Allah ya yi nufin haka ne domin ya tara maka wasu darajoji. Kamar yadda dama a tsarin rayuwa da Allah ya tsara, ko ba aikin alkhairi kake ba, wannan tsakanin kafiri da wanda ba musulmi ba ma, da musulmi da wanda ba musulmi ba, duka mun tara akan cewa babu wani mataki da zaka kai na rayuwa face sai ka hadu da wata ibtila'i a wannan abin. To in dai har a duniya haka yake, to haka ma a babin kusantan Allah, a babin samun rahama ko kuma wani abu da zaka samu a lahira, to babu wannan mataki da zaka kai face sai Allah ya jarabce ka. Sannan gwargwadon irin yadda imanin mu yake, to gwargwadon yadda wa jarabtan mu yake zuwa. To shi yasa duk abin da kaga Allah ya jiho maka, ya san zaka iya ɗauka ne baka. Da abin da kuma Allah ya jiho maka wanda ba za ka iya ba, to ya nufin ya halaka ka ne. Da abin da Allah ya jiho maka wanda zaka kasa ɗauka, to wannan ya nufin cewa halaka yake so ta tabbata a kanka. To saboda haka sai ce wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, ku ambaci Allah da yawa. Shi yasa kun san mu mu'amalar da muke da Ubangiji mu'amala ce ta shi ya ba mu. Allah yana da haƙƙi akan mu, shi ma muna da haƙƙi akan sa. Kamar yadda cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa atadruna ma haqqullahi 'alal ibadi wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Shin kun san haƙƙin Allah akan bayi, sannan kun san haƙƙin bayi akan Allah? Sai suka ce Allah da manzansa su suka fi kowa sani. Sai suka ce haqqullahi 'alal ibad, haƙƙin da ya rataya na bayi, a haƙƙin Allah da ya rataya akan bayi, wanda kowannen mu yana da wannan wajabcin a kansa, shine an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Shine kowa ya bauta wa Allah, kar ka ya daka wa Allah shirka. Wannan ita ce haƙƙin da Allah yake buƙata. Duk abin da kuma ya kallafa maka na wajibi ka sauke. To mu kuma haƙƙin mu akan Allah fa, mu ma muna da haƙƙi akan Allah, shine Allah yu'azziba man la yushrik bihi shay'a. Tsari ne, ƙa'ida ce ta Allah, shi kuma ba zai azaba wanda bai masa shirka ba. Ba kai wa Allah shirka ba, ba ruwan shi. To idan muka duba nan, ashe a tsarin Ubangiji shine sai ka yi masa zai maka. Duk sa'ad da ya maka kai ba kai ba, to ya nuna yana bin ka bashi. Ma'ana ka gode min zan ƙara maka, ka tuna ni zan tuna da kai. Idan ka manta da Allah, shi ma sai manta. Nasullaha fa nasiyahum. Sun yi watsi da Allah, shi ma Allah sai yi watsi da su. Kar ka yaudari kanka da sunan cewa akwai wata addu'a da za ka yi don ka samu yayewar masifa, alhali baka kan tafarkin Ubangiji. Kar ka yaudari kanka. Magana ake tana kai na Allah ne kuma kana kan tafarkinsa, eh kana kai. To shine kake cika sharaɗin in musiba ya same ka, in ka kira shi sai kuma ya saurare ka. Misali, ka ɗauki Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, ku duba ka'idar da Allah ya sa masa. A sadda ya fada cikin kifi, me Allah ya ce a kansa? Allah ya ce faltaqamahul hut wa huwa mulim. Allah ya ce haka kifi ta yi mishi loma ɗaya ta hadiye shi. Daga ƙarshe sai Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin. In ba dan Annabi Yunus dama can namu ba ne. Dama tun kafin ya fada bala'in yana da alaka mai kyau da mu, yana tasbihi, yana istighfari, mutum ne mutumin kirki. Allah ya ce in ba dan haka ba, Allah ya ce lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'athun, da zai dawwama a cikin kifin har zuwa ranar kiyama. Kaga ya nuna cewa ashe duk wani addu'a da za ka yi da neman mafita a wajen Allah, in fa kai ka san ba na Allah ba ne kai, to kar ka sa ran wani ijaba daga wajen Ubangiji. Domin yanzu kai baka taho gare shi ba sai da kaga ta kwabe maka, sai da ka gama bin bokayenka da malaman tsubu, kaga duk hanyar bata bulle maka ba, ka gama kamun kafa da kowa, Sannan ka dawo ga Allah ka ce kai yanzu nashi ne, kana so ya taimake ka. To shi kuma anan Allah zai nuna maka izzarsa da buwayarsa. To da dama mutane ba su fahimci irin wannan abin ba, sai sa za ga ana ta yaudaran kai, ku zo ku yi addu'a ƙasa ta zauna lafiya, Allah ya kawo mana, Allah ka canza mana da mafi alherin halin da muke ciki. To ta ina Allah zai fara? Kuna ma kan shari'arsa, kuna ma kwaɗayin shari'arsa ta tabbako, kuna ma kwaɗayin dokar Allah ta zama shine tsarin ku, ko kuna ta yaudaran kanku ne da sunan cewa a'a kuna so a sadda shi a karkacen da kuke, haka kuke so shi ma Allah ya bi ku a karkace. Wannan kuma kuna yaudaran kanku. Yasa idan ka dube mu gaba ɗaya daga mu hashewa gabanin namu, kowa ya rasa hanyar da zai biya tsira. Talakawa sun kasa gane hanyar da za su bi. Wa ba wai ba a gane ba ne, an sani ne. Amma san rai ne ba zai bari mutane da mugumu hashewa gabanin kowannen mu mun san cewa hanyar nan da muka bi domin Najeriya ta bulle ba ita bace hanya. Ko a fita daga cikin kunci, ko a samu kwanciyar hankali, ko a samu tsaro, ko kuma a samu yalwa arziki, duka kowa ya sani hanyar nan fa da aka ba ita ce hanyar ba. Abin tambaya kuma an san hanyar da gaskiya an sani, amma ba a yarda a ba hanyar ba. Ana so shi Allah ne zai zo ya bi mu. To daga ran da kuma ko annabawa Allah ya ce in ka bi son ransu to an samu matsala, bare Ubangiji ya bi son ranmu. Wala in ittaba'ata ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi. Allah ce in dai ka bi son ransu daga ran da kana wa'azi kana mutumin kirki, sai ranan ka zo ka dawo ka zo ka fara bin son ran jahilai, Allah ya ce kai ma batacce ne, komai zai lalace. To kaga ashe mu'amalar da muke yi, kowa ya san cewa wannan hanyar ba hanya bace wacce za ta bulle da bayansa. Magana ce ta yaudaran kai kawai. Kuma shi yaudaran kai za a jima in shekara 100 za a yi, ba abin da za ku cimma na alkhairi, saboda dama duk abin da kuke takama da shi yana hannun waye? Hannun Allah. Sai Allah ya so za ku amfana. To sai sa ka'idan amfanuwa da abin sai kun bi shi. Sai kun bi shi. Wannan babin yana da ɗan faɗi, ban fiye so in faɗaɗa ba saboda wasu dalilai. To idan muka duba da Allah ya ce wazkuru isma rabbika, ka ambaci Ubangijinka, wa tabattal ilaihi tabtila, ka yanku zuwa gare shi gaba ɗaya. Ma'ana kar ka zo ka yi mu'amala da Allah rabi da rabi. Ita irin mu'amala da muke da Ubangiji ke shine mu'amalar ɗan boko. Ka san shi ɗan boko bai yadda waye ba Allah 100% ba ko yi addini 100%. A'a, su abin da suke shine sarka addini suke yi dawa da boko. Da haka ita ma addini akwai 'yan zamani. Da haka in ba irin wannan addinin ta zamani kai ba, to kai mai tsatsauran ra'ayi ne. Sannan kuma kai ɗin zai zama ka zama shazi, ba za a yi da kai ba. Da haka ko aure za a yi, za a ga sirki sirki, addini addini, yahudanci yahudanci, nasaranci nasaranci, majusanci majusanci, maguzanci maguzanci, haka ake abin. Ko kulura ko me za a yi haka za ka ga abubuwan duk gashi nan a cakuɗe. Aure, zamantakewa, komai na rayuwa haka, suturanmu, komai da ka sani haka muke sirka shi. To Allah ya ce kuma wata battal ilaihi tabti, shi Allah baya karɓar rabi da rabi. A shi Allah cewa ya fattaqullaha mastata'tu, ma'ana yi ƙoƙari wa jahidu fillahi hakka jihadi. Ma'ana magana ake ta zaka ba da rayuwarka ga Ubangiji gwargwadon damar da ka samu. Ba batun magana ake ta wai a'a kai so kake wai ka zamanantar da addini. Kafin ka zo addinin a zamanance yake. Saboda ba wani abin da za ka duba na addinin musulunci a yau ka ce bai daidai da hankali ba, babu shi, ko a kuma akwai a kawo. Amma duk abin da ka sani wanda ba addinin musulunci ba, sai ka ga akwai abin da bai daidai da hankali bare bai daidai da abubuwan da zai zama shine constitution da za a bi na rayuwa. Amma musulunci fa, duk abin da ka gan shi za a gan shi a natsa ake yi shi, a tsare yake, kuma ya dace da hankalin dan adam da kuma rayuwarsa.
To magana ake ta abu Allah gaba ɗaya, ba magana ake ta a yaudara Allah ba, magana ake ta aikwana ba. Shi Allah baya karɓan wannan yaudara. Yasa ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah. Addini munafikai nan su yaudaran Allah suke. Allah ya ce wa huwa khadi'uhum, shi kuma Allah ya fi ƙarfin a yaudare shi, shi kuma yana mai musu da sakamakon wa yaudararsa. Ko kun bayanci abin da ke? To saboda haka sai ke cewa wa qala ta'ala, Allah ya ce wazkur rabbika fi nafsika, kai bawa ka ambaci Ubangiji a cikin ranka, tadarru'an kana mai kankan da kai, wa khifatan, sannan kana yin kasa da wato aini kana yin shi a ɓoye, wa dunal jahri min alqawli, ba tare da kana daga murya ba, bil guduwi wal asal safiya da maraice, wala takun min al ghafilin, kaka zanto daga cikin gafalallu, ka bi Allah. Ashe duk mutumin da baya zikiri gafalalle ne. Babu babban matsala ga rayuwar mumuni irin gafala.